Yadda wani dan wanka ya hukace wani ya ɗauke ma hi, wallahi ka ga uku. Idan masifa ya danno kaman guda 80, shi mahaukacin ne kadai zai ɗau masifa 70 ɗin ya hau kansa ya zauna lafiya. Ko 'yan gidan sai a bar muku 10. Daga bala'i ya danno sai ya ɗauka, daga bala'i ran da ya bari, to wannan masifan kuma duk za a jibga muku. Shi yasa duk gidan da yake da mahaukaci, ka je ka gani, ba za ka ji wani bala'i yana faruwa gidan ba. Bari kuma sai a muku na zahiri. Mahaukaci ne a gidanku yana nan ko? To sai yara da dare za su tsallaka gidan wata mace, sai a ce da mahaukaci.
Ya zama kariya ke.
Nan gidan da mahaukaci nawa? Idan barawo ya zo zai yi sata, sai a ce kai ka san gidan da wallahi da mahaukaci, wallahi ko barci
Lallai ku dole.
ko barci baya yi da mahaukaci. Nawa? Biyu muka samu. Kun ji ko? Na uku, bayan barawo da mahaukatan gari, idan za a tsallako garin bayan wannan kuma har ila yau, idan a gidan wani rigima za a yi, za a zo gidan kai tsaye, ko ɗan sanda ko wani moba za a ɗaukar wa 'yan gidan, sai a ce to gaskiya kar ku ga gidan nan da mahaukaci, har za ka fita ta ƙofa ka gudu.
Lallai ku.
In an zo sai a ce dan kai daɗe, nan gidan za ka yi ga akwai mahaukaci a gidan fa.
Dole.
Eh, zai ce to kai kuma kana ji ta waje, to har za ka samu ka ɓulle.
Gaskiya.
To mahaukaci wallahi masifa wanda Allah yake turowa 70 duk ɗaukewa yake. To kaga mutum magani ne.
Gaskiya.
Jama'a kun ji ɗaya? Na biyu kuma, idan babanka, bari ka ji a gaya ma mutum magani ne. Idan babanka baya iya noma, baya iya girbi, baya iya komai, tsoho ne tukub, ubanka yana raye, tsoho ne komai yi masa kuke, to ba za ka ga kaskanci ba wallahi sai ya bar duniya. Wani maƙiyin yana nan, akwai wanda yana so zai ƙwace gonanku, ya yi kuskus da hi da mai gari, da aka yi shiru ka ji maganan bata ta yi, ubanka ne da rai ya san yadda aka yi, ubanka ya san yadda aka yi akan gonan. To an haɗa munafurci, ai tun da wane wannan gonan mai gari me zai sa ka karɓa hannun wane? To wannan tsohon yana nan, ai ya san yadda da can aka yi. To da kaga an ba ƙwace gonanku ba an zauna hiru, ubanka ne da rai, ka ji abin da ya tare maka kai baka sani ba. Na biyu, bayan wannan ila yau ana so za a ma tonan siriri, a danna maka wani sharri na rayin gaskiya, a ɓata maka nasaba. To amma da aka waiwaya aka waiwaya aka ce ai ubansa yana nan, in mun yi ma uban ya sani zai warware, ƙarya ake, ƙaryanta ma ubansa zai tona mana asiri. Sai wannan maganan ita ma tallafa baka sani ba. Muna nawa? Biyu kenan. Abu na uku kuma bayan wannan, ana so da kai da ƙannanka ko da yayunka a gama ku. To amma matsalar ubanku yana nan. A ƙannanka akwai wanda ya ji ziga, zigan nan da ya ji akwai maganan da zai zo ya faɗa kai da yi ku ɓata, amma matsalar ubanka yana nan, ubansa yana nan, shi yasa kake ga ana zaune shiru. Ran da babanka ya rasa aka zauna zaman makoki, da sati za ga an zauna ya ce wannan satin za a raba gadon ne ko sai an yi 40? Mai gari ma ya ce yana da magana. Magana rabon gadon na ke, to mai gari ya ce kafin ku raba gadon mai gari ma yana da magana. Kaga mai gari yana da magana fa lokacin ubanka ba shi da magana.
Gaskiya.
To babanka ne babu, asiri ne zai tono. Shi yasa aka ce mutum magani ne. Kowanne muka kawo muku dalla-dalla za ku gane cewa haka ne.
Gaskiya.
Eh, naka sai naka, kar ka yadda duk lokacin da Allah ya gama ka da mutum, ayi haƙuri da mutum. Haƙuri da mutum ya fi rayin haƙuri da mutum. Duk yadda ka ga ba komai ba ne hi, wani ne hi. Kuma idan Allah ya mai da kai babba a gida, ka daina ganin kannan naka ba kowa ba ne. Akwai abin da idan an taso albarkacinka ake ci. Akwai abin da idan ya taso albarkacin kannan naka ake ci. Matasa ko samari za su ma rayin kunya, ba kai suke duba ba, kannanka suke tsoro su kuma. Kannan naka ake tsoro.
In an tazo sai a ce kai yana da ƙannansa fa, ya kamata in muka yi abin ba zai mana kyau ba. A nan ba albarkacinka aka ci ba, albarkacin ƙannanka ka ci. Lokacin da yaran suka tayi neman wani aiki ko neman aure ko neman wani alkhairi ko a ba su rance, ba za su za a duba ba, a nan kuma kai za a gani. Sai a ce to su yaran nan waye tsaya musu ne? A ce akwai wani ai babban wansu yana nan. Sai a ce a ji a sami, an sami gayi gayi yaran nan sun nemi abu kaza za a yi musu, ka yadda ka tsaya musu? Ka ce ba kuma na tsaya musu. To a nan su ma albarkacin ka za su ci. To yi ne fassaran kowa sai da kowa, ko mutum magani ne. Allah ya gane da mu alfarman Annabi Muhammadu. Sai Hayim ya yi wasiya, ya ce abin da zan gaya muku, ina muku wasici ba wata bara ku daina rarrabuwa, wani shattati ku daina zama ɗaya ɗaya, kar ku rarrabu, fata zaba hamiyatukum wa taqallu qimatukum wa tahawwana miqdaratukum inda al-maluki wa yadma fikum daim. Fa hal anta ya aki, ya kai dan uwana Mudallabi, lamma aqulu laka, ga abin da nake gaya ma, samiin kana mai sauraro kuwa? Wa antum kuma ya aiki wace ya ku ƴan uwana, wa abna ya ashirati, ya ku ƴaƴan dangina, inni mukallifun fikum, wanda zan maye muku haliba a cikin ku, wa muqaddamun alaikum, wanda zai zama muqaddami a gare ku, aki al-Mudallabi. Na ba ku dan uwana Mudallabi, shaqiqun li abi wa ummi, dan Mudallabi shaqiqi na ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Wa azul kalqu indi, shine mafi buwayan halitta nan gare ni. Fa in samitu wasiyati, idan dai kun saurari wannan wasiyatawa, faqaddimu alaikum, to ku gabatar da Mudallabi a gare ku. Wa sallimu ilayhi mafatihul Ka'aba, ku miƙa masa mukullan ɗakin Ka'aba, wa ziqayatul hajj, da abin da ake shayar da alhazai, wa liwa'un nizari, ku bayi tutan nizari, wal autar, da tsirkiya na Annabi Isma'ila, wal autar, da tsirkiya, wa nali Shitu, ku bayi takalmin Annabi Shitu ɗan gidan Annabi Adam, wa kamisu Ibrahima, ku bayi rigan Annabi Ibrahim alkalili badadayin Allah, wa qausu Isma'ila, ku bayi dikwari da baka na Annabi Isma'ila, wa katimu Nuhin, ku bayi zobanyar Annabi Nuhu, wal hijaba, da abubuwa na tsarewa a ɗakin Kaba, ƙwarifani da kayayyaki, wa kullu ma kana min makarimul anbiya'i, duk abin da zai zama abu ne na darajojin annabawa ku bashi, wa kullu ma kana li Abdul Manafi, duk abin da na gada a gurin babana Abdul Manafi ku bashi. Fa in fa'altum zalika, idan kun aikata wannan umarni da na baku, faqad sa'atum, haqiqa kun azurta. Wa innani usikum, amma cewa ni ina muku wasiya, wa inni usikum, ina muku wasiya, bi waladi inda Salma, akwai ɗana wanda yake gurin Salma ‘yar Amru, fa inna lahu sha'anun azim, wannan ɗanawa yana da sha'ani mai girma, wannan kuma tun ba haife shi ba ne, wa majadan, yana da daraja, wa rabi'an, yana da maɗaukakken daraja. Idan wannan yaro ya zo duniya, fala tukalihu bil qawli, in yayi magana kar ku saba masa, daga ya zo duniya ku masa biyayya, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Annabi, fal ya zarar lazina zaka ja mana, na'am.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To kun ga haƙin Annabi, Allah ya ce fal ya zarar lazina yukalihuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wannan yaro idan ya zo duniya kar ku saba masa fil qawli, a duk maganan da zai muku. Gayi ne yaro, amma ran da ya zo duniya ya zama shine babba, saboda shi ne zai haifi kakan wannan annabi namu, shi ne zai haifi baban wannan annabi namu. Faƙalu, gaba ɗaya kullum suka ce sami'ina, mun saurari wannan bayani naka, wa ɗa'ana, kuma mun bi, gaira annaka, sai dai cewa kai ƙasar da ƙulubana, ka riga ka karere ya mana zuciyarmu, bi wasiyatika, da wannan wasici naka, wa az'ajtu.
Afidatuna, ka cuɗanya mana zuciyoyin, bi qaulika, da wannan magana naka. Qala rawi, mai ruwaya ya ce da mu, summa inna Hashim, sannan Hashim dan Abdul Muttalibi safara, yayi bulaguro, ila gazati Sham, zuwa ga fataucin Siriya, bi tijarati, da niyan kasuwanci. Faharar lamuwasim, Hashim ya halarci taron kasuwa, ya halarci wannan taro. Wa ba amti'atu, wa Hashim ya sayar da kayayyakinsa baki ɗaya. Bayan ya gama, wai sarali Salma tuban, sai wa da Salma tsaraba saniyatu madaukakiya. Su mata hajjaza, sai Hashim ya yi niyya, ya yi tattali lissafari, kuma zai dawo garin Madina, daga Madina kuma zai dawo zuwa ga Makka. Falamma kana fil lailati, yayin da Hashim ya kasance cikin dare, allati azama ala rahil, wanda yayi azama zai koma izuwa ga Madina, ila wadanihi, izuwa ga nan garinsa mazauninsa, rajiyan, yana mai juyowa, dara kadu hawadisu zaman, sai masu faruwan zamani suka keto masa. Wasu ba Hashim ya wayi gari muskilan jikinsa da nauyi, ga zazzaɓi, ga ciwon kai. Warta hana anu ashabahu, su kuma abokan Hashim sun kama turba ta su sun tafi, wa gilmanihi, da yaransa ƙanana, wa abidihi, da bayinsa. Ba da an amarahum bil masiri, bayan Hashim ya umarce su da su koma su kama hanya. Fa qala lahum, sai Hashim ya ce, ila qu bi azhabikum, maza ku yi sauri ku riski mutanenku, wa ahlikum, da iyalanku. Wa in ya halikun, ya ce ba makawa fa a nan ni zan koma ga Allah. La mahalata, ya ce kun ga nan gurin, ya ce ba makawa a nan zan koma ga Allah. Warji'u ila Makka, maza ku yi ƙoƙari ku koma zuwa ga birnin Makka. Wa in marartum bi Yasriba, in Allah ya sa kun zo za ku gifta da Madina Yasriba, fa qara'u Salma minni tahiyatu, ku ce ina gaida Salma 'yar Amru, 'yar kabilan Nijariyawa, minni tahiyatu salam, ku ce ina mika mata gaisuwa. Wa akbaruha bi kabari, ku ba ta labari na, ku sanar da ita labari na, ku ce ga yadda ya faru ga mijinki, yayi niyya zai dawo, a nan Allah ya karɓi ranta, ku gaya masa haka. Wa azuha fi shakasi, kuma in kun je ku yi mata ta'aziyan jikina. Bayan kun ba ta labari na, ku yi mata ta'aziya ga gangan jikina. Wa ausuha, kuma ku ce ina mata wasici bi waladi, da wannan ɗanawa, fa innahu akbar hammi, wannan ɗanawa shine babban bakin ciki na. Walau lahu, ba dan wannan ɗa da zan aifa ba, ma nirta amri, da lamarina bai kai ga inda ya kai ba. Duk darajar da kuka ga na yi a duniya, to a dalilin wannan ɗanawa ne Allah ya kai ni ga inda na kai. Qala rawi, sai mai ruwaya ya ce da mu, fa bakal qaumu, gaba ɗaya wannan mutanen Hashim suka ɓangare da kuka, a buƙayin shadidan, kuka mai tsanani, suka dinga gunji suna kuka suna zub da hawaye. Wa qalu, sai suka nuna halacci, suka ce da lan nabra anka, mu ba ko da daga Allah za ka koma, mu ba za mu barka ba, hatta tanzuru ma yakunu min amrika, dole za mu saurara mu ga abin da zai kasance daga lamarinka. Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, wa qamu indahu, wayannan jama'a suka zauna a gurin Hashim, yawmahum, suka zauna wuni guda, wa lailatihim, da dararrakin su. Falamma asbaha siba, yayin da asuba ya wayi gari, tararafa alayil maradu, sai jinya suke goyuwa, daga zazzaɓi sai ciwon kai. Maimakon a samu sauƙi, daga wannan jinyan sai wannan, daga wannan sai wannan. Waitar da alayil fara zazzaɓi kuma ya tsananta izuwa ga Hashim dan Abdul Manafi. Faqala lahu ashabahu, sai wanda suke tare da shi suka tambaye shi, suka ce, kaifa tajidu nafsika Hashim, yaya ka ji da jikinka, yaya kake ji da jikinka ne Hashim dan Abdul Manafi? Faqala, ya ce, la maqama li ma'akum aksara min yawmayn, ya ce to duk yadda aka yi dai ba zan zauna fiye da kwana 2 a cikin ku ba. Eh, in dai ba zan fice kwana 2 ba. Mara yawman, idan yau ya fice, wa gadan, washe garin gobe, tuwasiduni fi turabi, za ku mun hulo da ƙasa. Yau dai gani nan ga yadda nake, amma Allah ya kai mu washe garin gobe, to za ku mun fulo.
Da ƙasa. Abin da yake nufi, za ku sa ni a kabari? Eh, za ku sa ni a kabari shine ma'anan za ku mun fulo da ƙasa. Da ƙasa za ku mun fulo. Fa baqal qaum, sai mutane suka baye da kuka cikin ikon Allah, kulluhum baki ɗayansu. Ana cewa za a mana fulo da ƙasa, ko ƙasa aka kawo mana ne? Ga wasu nan su ma sun kawo mana ƙasa, to mu namun ba fulo za su yi mana ba, su zubar mana. Allah ya ba da lada alfarman manzon Allah. Ina ga wani mai kuɗi ne ya aiko a kawo ƙasan nan sadaka. Ka je ka same su, daga ina suke? Allah ya ba da lada. Eh, ya ce in Allah ya kai mu washe garin gobe, in ji Hashim, ya ce za ku mun fulo da ƙasa, in ji Hashim. Eh, fa bakal qaum, mutane suka yi kuka kullum baki ɗaya, lima qalati, ga wannan zancen Hashim. Wa alimu, a nan suka gane anna ruwahu, kaga ran nan na Hashim, mubarakatu duniya, ran nasa fa ya kusan rabuwa da duniya. Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, falam ya zalu, ba su kushe ba, sahiri na ma'ahu, suka hana ido barci tare da Hashim, ana kallonsa, ana kallon sarautar Allah, hata dala alfajar al'awwal, hal alfajir na farko ya leka, wai ta da bil falaku, da alfajir ya leka kuma zazzaɓi yayi tsanani ga Hashim dan Abdul Manafi, alfalaku wal marar da jinya. Fa qala lahum Hashim, sai Hashim ya ce aqiduni, jama'a ku tayi ku zaunar da ni. Aka tayi aka zaunar da Hashim. Wa asniduni, Hashim ya ce ku jinginar da ni. Wato ni bidawati, maza ku je ku zake min da tawada, wa kirdasin, da takarda. Faj'ala yaktubu Hashim, maza ya ɗauki takarda da tawada yana rubutu, wa asabi'ahu tartaidu, yan yatsunsa suna makyarketa. Wa huwa yaqulu, ga abin da ya rubuta a cikin wasiƙar tasa, yace bismika Allahumma, yace da sunanka ya Allah, wanda ba san iyayen annabi ba su sani. Bismika Allahumma, tun ba sauke bismillah ba, yace bismika, da sunanka, Allahumma, ya ubangiji. Haza kitabu, Hayyib yace wannan wasiƙa kitabun, littafi ne, katabahul abdu, wanda bawa ya rubuta, azzalilu, mai makaskanci zuwa gare ka, allazi amarahu maulahu bir rahili, wanda ubangijinsa ya umarce shi da ya kama hanya turba ya koma gurin Allah. Amma ba'du, yace bayan wannan, fa inni katabtu hadha alkitab, yace ni ina rubuta wannan wasiƙa, wa ruhi tajzabu, malaika yana fusgar ran, mala'ika yana zare ran yake rubutu. Ka ji jarumta gun iyayen annabi, yace ina rubuta wasiƙan amma mala'iku suna fusgar raina ina ji. Wa mali ahadin, babu wani mutum guda ɗaya, ana haza maharaba, ba wanda zai samu ya gudu ga barin mutuwa. Wa inni, cewa ni, kad afazu ilaikum jami'a amwali, dukiya na gaba ɗaya na baku, wata qasamuha bainakum bisa wuya, dukiyan na ba da hi sadaka, a raba daidai da daidai. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma ga Allah, baka ji an raba dukiyarsa ba. Kakanninsa ma haka suke ce ku je da ƴan uwan nawa da dangina da kowa da kowa, a raba dukiyan bisa wuya daidai da daidai, ku raba dukiyata. Wala tansu, amma ba kada ku manta da almar'atu, wannan matar Jamila, kada ku manta da wannan yarinya kyakkyawa Farila, kada ku manta da mace mai yawan falala Jalila, kada ku manta da mace mai girman daraja Naziha, kada ku manta da wannan yarinya tsarkakekkiya tacacciya algaribatun baƙuwa algaibatun ankum, wanda ta bari ga barinku ba ta cikin ku, dan ita 'yar Madina ce. Allati akatu nurakum, ita ce wanda ta danke hasken ku, wa hawat izzakum, wanda ta taro buwayarku. In ba ku santa ba, kar ku manta da Salma bintu Amru, 'yar kabilan Nijariyawa, Wa waladaha, kada ku manta da ɗanta, wala tansuhu ma, kada ku manta su. Wa usikum, ina muku wasici, bi waladi, da wannan ɗanawa, allazi minha, wanda wannan ɗanawa duk darajar da kuka ga na samu ta sanadiyansa ne. Wa ƙulu, ku gaya wa alkalida, ku gaya wa ‘'yata Kalida, wa Safiya, ku gaya wa ‘'yata Safiya, ita ce mahaifiyar Zubairu ɗan Awwamu. Ku gaya wa ‘'yata Safiya, wa Riƙayya, ku gaya wa ‘'yata Rakiya, wa banati, da sauran ‘ya'yana mateku, ya biki yanna bilka ba su mun kuka da taban zuciya, wala hazana, da kuka da bakin ciki, wala faja'ati, da mai farmaki da ya kawo farmaki shine mutuwa. Wa yandubuni, su mun gunji, in za su mun gunjin mutuwa na dabin sakalati, su mun gunji na matar da yadda matar da ɗanta ya mutu, matar da ake mata wabi ɗanta ya rasu. Wa balligu an Salma, ku yi da labari ga Salma, wa waladaha, da ɗanta, iza wara'at, yayin da ta haifi wannan ɗa, a tahiyyatu, ku ce ina miƙa mata saƙon gaisuwa, wa salamu, da aminci, alkas, keɓaɓɓen gaisuwa, wal'am, da kowa da kowa. Wa ƙuru, ku ce ah wayo Allah, summa ah wayo ala uzaliya, ku ce ban gaji da saduwa da Salma ba, saduwan kuma sai a gidan aljanna. Fa inni kunta la ashbau, ya ce ni ban koyi ba, min usaliha, da saduwa da Salma, wala min nazar ila, ban koyi da ganin ta ba, wala ila waladi, ban koyi da gani zuwa ga wannan ɗanawa ba. Wa salamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ahli, ya ku iyalaina, wai kiwaji da ‘'yan uwana, wa auladi, da ‘'ya'yayena, salamu, yau dai gahi ina muku sallama muwadda ina mai ban kwana. Daga yau idan na muku sallama, ila yawmin nushur, sai dai ran da muka fito a kabari aka tara mu, to a ran nan Allah ya tara mu ma ga juna. Amma daga yau na yi sallama da ku, ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba sai ranan da aka tada mutane a kabari. Ƙanar rawi, mai ruwa ya ce da mu, aka wayi gari, summa innahu dawa alkitab, Hayim ya nannaɗe wannan wasiƙa, wakatamahu, ya buga tambari, bikatimihi, da zoben da ke hannunsa, wada bahu, sai ya ba da wannan wasiƙa ila ashabihi, izuwa ga mutanensa. Wa qala lahum, Hayim ya ce irji'uni, jama'a ku kwantar da ni fa. Fa arji'u, aka kwantar da Hashim dan Abdul Manafi. Fa shakasa basarahu nahwu samai, ya buɗe idanunsa, ya dare idanunsa zuwa sama, ya kalli sama, ya buɗe idaniyarsa, ya kalli sama. Sun maƙala, ya ce rifukan, kai rangwami mana, aiwar rasul, ya kai wannan mala'ika mai zarare, kai rangwami bi haƙƙi ma hamalta min nuri Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai mun ahuwa saboda darajan wannan haske na Annabi Muhammadu da na ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ka duba, kai mun ahuwa don darajan wannan haske. Ya gaya Azra'ilu mai zare rai.
Allahu akbar.
Al-Mustafa zaɓaɓɓe yana faɗin haka, faka anna wajahu, nan da nan sai fuskan Hashim ya zama misbahu, kaman fitila wanda faru kuma sai lim hasken sai yayi ƙasa. Famata rahimahullahu.
Amin ya rabbi.
Ana dubawa babu, Allah ya zare ransa, rahimahullahu. Wa qamu ilaihi, nan da nan suka tahi, wa jahazu, suka yi tattali, aka wanke shi, aka yi masa lakafani, wa dafanu, a nan aka binne Hashim. Wa kabaru, kabarin Hashim maruban sananne ne daga Siriya zuwa Madina. Hunaka duk wanda ya je Siriya, shine a yau ake kiransa da Siriya, muke kiransa Damaska. Eh, yanzu ana kiransa da wannan suna ne, sunayen nasa yana da yawa.
Sham.
Sham, Sham ɗin ma shine, da Sham ɗin da Siriya duk ɗaya ne. To in ka tayi dawowa Daga Sham idan ka fita, in ka kama hanya, a nuna ma kabarin Hashim dan Abdul Manafi. Dama kabarinsa sananne ne a wannan guri. Sun makama gilmanuhu, sannan yaran Hashim suka tashi wa bidihi da bayansa, wata baku alai, gaba dai suka ɓarke da kuka. Wa hamalu mata, aka ɗauke kayayyakin Hashim ɗan Abdul Manafi wa hammu.